Babu tsaro, babu wuta, babu ruwa, hanyar sufuri da zirga-zirga babu kyau. Ilimi kam ya riga ya gama lalacewa, ba abun da za a ci a kansa. Ballantana kuma a ta ɓangaren lafiya, asibitocinmu duk sun lalace, ba abun da za a ci kuma a kansu. Sannan dukkanin abubuwan nan wai sun dogara da tattalin arziki guda ɗaya. Sannan kuma kuna tunanin tattalin arziki zai bunƙasa, ba zai yiwu ba. Mun daɗe muna fama da hauhawan farashi tun tale-tale har yau jiya yau, sai dai abin da ya ƙara lalacewa. Wanda ba san mene hauhawan farashi ba shine in dai za a na samun farashin kayan masarufi kullum, in dai za a na samun hauhawan farashi a kayan masarufi, to tattalin arziki zai sha wahala, ko kuma a ce ba haka aka so ba. To in kuma kana ko kina tunanin to a kawo ƙarshen wannan matsalar shine a buga kuɗaɗe da yawa yadda kowa zai samu kuɗi. Masana tattalin arziki su ma sun ce wannan matsala ne. To kai tunani, kowa yana da kuɗi, za ka siya Lamborghini, kuma Lamborghini 100,000 ce, ka kenan kowa ne zai siya ko? To shi kuma wannan zai kawo kasuwanci ya zamto ba shi da daraja ga baki ɗaya. Kaga so ake a samu daidaito a tsakanin masu saye da sayarwa da kuma waɗanda suke kawo abubuwan ƙirƙira. Wannan abubuwan ne kuma suke kawo hauhawan farashi: yawan al'umma ko yawan haihuwa, shigo da kayayyaki, sannan kuma buƙatar abu in yayi yawa, duk yana kawo wannan abubuwan. To don Allah a yi min afuwa, na ce na ci na ƙoshi ne, saboda waɗannan maganganun da nake yi, in har ba ana ci ana ƙoshi ba sai ni ma kaina na sume, tunda ana fama da yunwa yanzu. Sannan kuma kana tunanin dukkan abubuwan nan ba su kawo talauci ba, menene da menene suke kawo kuma talauci? Rashin aikin yi, cin hanci da rashawa, sannan kuma rashin ilimi. Dukka wannan abubuwan suna kawo talauci. To kuma dukka wannan abubuwan da na faɗe su za su yi ta ci gaba da faruwa har sai an yi wa tufkar nan hanci. Wajen shekaru aru-aru ana cewa za a yi wa wannan abubuwan magani, za a kawo ƙarshensu, amma kash, jiya yau sai abubuwan ƙara lalacewa suke yi. Ka Allah ya sawaƙe.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.